Na san mutane da yawa za su yi mamakin ganin wannan halitta da izinin Allah. Tana feshin wuta insha Allahu, tana fitar da wuta ta bakinta da izinin Allah. Wanda insha Allahu wannan tana sirrika sosai sosai. Za ku ga ma tana busar da hayaƙi insha Allahu daga baki insha Allah. To har wuta tana fitarwa, da fatan muna lafiya. Ita wannan dabba ana samun ta, amma yawanci tana ta'ammali ne da iska insha Allahu. Kuma in dai ka riga ka samu wannan insha Allahu, to da izinin Allah zan iya ce maka kai da talauci har abada da izinin Allah. Sannan wannan ana maganin wuƙa da ita, in dai maganin ƙarfe ne ko tsini ko mashi ko maganin bindiga. Kai hatta bam ma in ka tunkaro ta inda yake ba zai tashi ba da izinin Allah. Wannan yana sirrika sosai, sannan yana layar zana da shi, layar ɓata ba duhu, duk ana gabatar da ayyukansu da shi insha Allahu. Sannan ana aikin saukar da dukiya da shi ko adadin miliyan nawa kake so. Shi wannan bai ma da iyaka a ce wai ga iyaka miliyan nawa zai iya samu a tattare da shi. A'a, wannan insha Allahu sai dai duk abin da ka samu insha Allahu kawai ka gode wa Allah, don yana fitar da kuɗi da yawa da izinin Allah. Ba za mu iya cewa kai tsaye ga adadin da yake fitarwa ba, amma insha Allah za ka samu kuɗin da za ka yi mamakin sa a rayuwarka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da matuƙar tasiri sosai insha Allahu. Idan kana da shi ko kina da shi da izinin Allah, to ki mana magana da wuri. Idan ma mutum yana buƙatar sa kuma mutum zai iya sanar da mu insha Allahu. Duk inda yake a faɗin duniya za mu aika masa da shi insha Allah. Idan kuma mutum yana buƙatar mu yi masa aikinsa, to insha Allah mu faɗa masa ya yanayin kuɗin da ake samun shi, sannan kuma a ina ne ma ake samun shi. Sannan idan mu kake so mu nema maka shi insha Allah cikin awanni kaɗan insha Allah za mu iya sama maka da shi duk inda yake da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Maganin wuƙa, ba duhu, layar ɓata, layar zana, saukar da dukiya, farin jini, dafa'i, yana jalabi, yana tsarin jiki, yana tasiri ta ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci. Muna amfani da fatarsa wajen yin layoyi, wajen yin kambu, wajen yin daga, wajen yin layoyi da izinin Allah. Fatarsa yana da matuƙar amfani sosai sosai da izinin Allah. Wannan indai mutum ya yi amfani da shi, muka haɗa masa layarsa ta ɓata ko layarsa ta abin nan da fatarsa da izinin Allah na har abada. Sai dai idan ɗaukar ta ya jefar da ita ko kuma ya ba wani ita insha Allahu. Amma muddin aka yi aiki da wannan laya da wannan fata na hanyar ɗinke wata laya da izinin Allah, to ka ƙaddara cewa ka samu abin da kake so a duniyarka. Domin da yawa mutane sai su yi ta wahala cewa sun yi aikin laya kaza ko suna da abin da ya shafi layar.